Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa za su fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Idan muka duba wannan wasan, gaskiya wasa ne wanda yake da hatsari. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a gasar kofin duniya da ake bugawa, babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa kwalitin 'yan wasa. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, su kan suna da 'yan wasanni masu matuƙar kyau. Abin da yake damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco shine rashin 'yan wasa masu kyau, amma fa suna da zuciya, suna da zuciyar bal. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, su 'yan wasan suna da kyau, sannan kuma suna da zuciyi. Idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, a kakan nan da yake buga, za ka tabbatar da cewa ɗan wasan yana da matuƙar kyau, sannan kuma yana ƙoƙari tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta samu nasara akan kowane irin wasa. Sannan idan muka duba ɗan wasa Olise, shi kansa yana so ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa su samu nasara a kowane irin yanayi. Sannan ka duba ɗan wasa Dembele, shi kansa yana ƙoƙari sosai matuƙa. Idan muka duba da wannan wasan yau, kowace ƙungiya daga cikinsu suna buƙatar su ci wannan wasan sabila da matuƙar mahimmancin wannan wasan. To, za dai mu gani wace ƙungiya ce za ta yi nasara, wace ƙungiya ce kuma za ta yi rashin nasara. Amma dai muna biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar a Morocco murna ta samu nasara da ci ko da 1-0 ne ko da ci 2-0. Duk da mutane suna ganin abu ne mai wahala, amma harkar ƙwallon ƙafa ce, komai zai iya faruwa. Sannan gami da ɗan wasa, wato ɗan wasa Antoine Griezmann, dan wasa Antoine Griezmann ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Orlando City. Idan ka duba wannan ɗan wasan, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Orlando, zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Sannan ɗan wasan kowa san yana da kyau, ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, shi ma zai taimaka. Sannan game da ƙungiyoyi da suka fito daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila, tsohon mai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Xabi Alonso. Xabi Alonso ne zai soma aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sun samu yanzu, idan ka duba Xabi Alonso, ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba a harkar kwas. Sannan idan ka duba shi kansa Arbeloa ya kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a yanzu haka, da shi za a fafata a wannan gasar da za a buga a watan Agusta. Shi kansa wato Xabi Alonso, wanda idan ka duba lokacin da yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ba ƙaramin ƙoƙari yake ba matuƙa sosai. Sannan ya samu nasarori da yawa. Shine mai horarwa na farko wanda kowane mai horarwa yawan wasanni wanda ba a taɓa doke shi ba. Idan ka duba shi, shi ma yana da matuƙar ƙoƙari sosai. Sannan kuma muna taya sa murna da kama wannan aiki, sannan kuma muna fatan nasara, ya samu nasarori masu yawa akan wannan ƙungiyoyi waɗanda za su fafata. Hukumar kula da manyan laifuka ta ƙasar Amurka, wato FBI, tana nan tana bincike akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina bisa zargin su da kashe naira dala miliyan 300 ba bisa ka'ida ba. Ana zargin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da kashe kuɗaɗen ba bisa ka'ida ba, da damfara da zamba cikin aminci. A yanzu dai haka dai babu wani wanda aka kama. Sannan ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba a same ta da wannan laifin ba, amma a yanzu haka ana nan ana bincike domin a tabbatar da wannan laifin. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, ƙungiyar za ga abin da ke faruwa a wannan World Cup din da yake faruwa, mutane suna zargin su da wasu abubuwa da dama. Sannan ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ana zargin ta da nuna wariya, misali kamar nuna cewa su Argentina suke so su ɗau wannan gasar. Idan ka duba kuma za a ga tsarin kamar haka ne. Za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina gaba ɗaya, tunda suke wannan wasannin gaba ɗayansu akwai son zuciya, musamman wasan da aka yi da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt, wanda an yi kurakurai da dama kuma ba su gyara ba. Sannan idan muka duba shi kansa wato shugaban FIFA, wato Infantino, shi kansa da aka ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, in ka ga yadda ya damu, za ka tabbatar cewa wannan abu abu ne mara kyau kuma ba daidai ba ne ba. Bai kamata a ce mutum yana shugabancin wani abu ba yana yin wasu abubuwa marasa kyau. Kaga hakan bai kamata ba. Ya kamata a ce a shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ya yi abin da ya kamata. Amma yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland su ne za su fafata. Kuma wannan wasan za mu jira mu gani abin da ake yin zargin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA tana yi hakan ne ko kuma ba hakan ba ne ba. Za mu tabbatar kafin a je wasan final. Tun anan za ka tabbatar da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA tana goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ne ko kuma ba ta goyon bayanta. Lokaci ne zai tabbatar da hakan.